11 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 11 ga watan uku shekara ta 2025. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun tsaya aya ta 101 a cikin Suratu Ali Imran, wanda a yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 102 a cikin wannan sura mai albarka. Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Na'am.
يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
In tudi'u fariqan min alladhina.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Sai ya ce:
فكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wa kaifa takfuruna.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Sai ya ce:
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Bayan ajiya mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi waɗanda suke ahlul kitab, Yahudawa da Nasara, akan abin da suke yi na mummunan aiki wajen kange mutane daga shiga addinin Allah. To wannan aiki da suke yi, Allah ta'ala ya zarge su, ya zargi wannan aiki nasu na kare mutane daga shiga cikin addinin Allah, ko ƙoƙarin ziga su bayan sun shiga musulunci wurin ganin sun fita daga cikin addinin musulunci. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗora, tunda an ja kunnen ɗan waje, to yanzu za a ja kunnen ɗan gida. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan kuka biye ma wani sashi na waɗanda muka ba su littafi, Attaura ko Injila, Yahudu ko Nasara, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku baya, za su mai ku kafirai bayan da kun yi imani. In dai ka biye wa Yahudu ko ka biye wa Nasara, to ƙarancin abin da zai ma ya kafurta ka, ka koma kana kafirci amma kana cikin musuluncin. Amma hakikatan duk abin da kafirci ya zo da shi, shi kake ɗabbaƙawa: cin abinci irin nasu, riga irin tasu, buki irin nasu, zamantakewa irin nasu, komi za ka koma kana yin irin wa irin nasu. Ya ruddukum ba da imanikum kafirin. Kamar yadda muka ji bayani daga ɗaya daga cikin yan uwa jiya wanda ya ziyarce mu, alhamdulillah ga ayar mun kawo a kanta. Wanda dama abin da ake cewa wato koyi da kafirai suka ce ya kasu gida biyu zuwa uku ne. Gida na farko, mutum ya koyi da su akan ibadar su, malamai suka ce nan ba sauƙi, kafirci ne. Koyi da kafirai akan ibadar su, misali ku yi koyi da su wajen nau'in wata ibada tasu, wannan malamai suka ce kafirci ne. Sai kuma koyi da su a wurin al'adunsu, to shi kuma wannan malamai suka ce wato haramun ne mutlakan. Ka duba wata al'ada tasu Koma kana koyi da ita, kamar yadda yanzu za a yi aure sai ka ga auren gaba ɗaya da turanci aka yi shi har a ƙare. Muna ganewa? Komi na turanci ne, riga irin ta turawa, komi na bature. Ba haka ake ba? Ka ga amarya kamar fatalwa, ta sanya wasu fararen kaya kamar fatalwa. Wannan sharrin da kake gani ko hada malaman addini fa, kar ka ɗauka 'yan boko, a'a, mun ga malaman addini da dama a ƙasan nan 'ya'yansu sun yi aure, amaren 'ya'yan sun sa kayan fatalwa ɗin nan. Ko ba haka ba? Eh, matsala shine idan ka ce kana so sai ka burge suwa ne, ko kana tsoron matarka, ana ganewa? Sirrin yana karewa ne, ya kuke da matarka? Matarka ta gida, kai kake aurenta ko ita ke aurenka? Tambaya ce. Matarka ta gida, kai kake aurenta ko ita ke aurenka? Idan ita ke aurenka, sai abin da ta ga dama za a yi. Idan kai ke aurenta, abin da kake so shi za a yi. To wane ne ake a kai? Muna gane wannan? Muna yin wa'azi yau da gobe. Wasu abubuwa idan mun faɗa sai wasu na ganin a'a, ai ba za a iya yin haka ba. So da Allah ya kawo lokaci sai aka yi kawai shikenan. Mafi yawan lokaci ina karatu cewa ba a ba da kwabo in za a aure, don Allah ake aure. Idan ina da yarinya aka samu wanda yake son yarinyan nan kuma don Allah yake son ta, to bai buƙatar in bashi kuɗi ko ya bani, dan bai da su ni ma ban da su, duka nema muke wurin wa, ko yana da su ma dai ban su. Wanda ya zo neman aure, ita ɗiya ba a saida ta, shi kuma namiji ba a sayo shi. Mu'amalar da muka yi ita ce ke nuna yaya mustaqbal ɗin abin zai zama. Jama'a muna gane wannan? Ba a akwati mai taya, babu inda aka ce kai akwati mai taya. Kawai sharri ne na malamai sun kasa faɗin gaskiya saboda son daɗaɗa wa mutane. Ba wani akwati mai taya cikin addini, kuma masifa ne wannan akwati mai tayan. Wannan akwati mai tayan da kake gani ya hana aure ban san iyaka ba, ya kashe aure ban san iyaka ba, domin sharri ne kuma abu ne na alfahari da nuna isa. Tun ana akwati mai taya guda ɗaya an koma ana guda uku, aka koma akwati mai taya guda shida, aka koma ana dozin, aka koma ana dozin biyu. Yanzu in an kama ɗiban akwati sai a ɗau dozin 10 yadda ka san hauka, saboda abu ne na alfahari. So kake ka nuna ka isa, ita ma ta nuna ta isa. So kake ka nuna ka fi su, su ma suna so su nuna sun fika. Duk wata alaƙa da aka gina akan nuna na fika ko kafi ne ba ta zuwa ko ina, domin ba dan Allah aka yi. Muna ganewa? Babu wani akwati mai taya, kuma ba kayan ɗaki ko cokali ka ta kawo ma. Ka shiga kasuwa ka yi cefanen komi, ka siyo katifa, ka siyo zanin gado, ka siyo firij, ka siyo komi, ka zo ka sa a ɗaki, a kawo maka mata, ita ka nema, ita ka aura, ita za a baka. Amma saboda rashin imani da rashin tsoron Allah, uba ya haifi ya, ya biya mata primary, ya biya mata secondary, wata ma ya kai ta jami'a, wata ya koya mata sana'a, ya ba ta ilimin addini, ya mata duk abin da zai mata. Idan zai aure da ita kuma sai an ɗora mai nauyi, ya ci bashi ya mata kayan ɗaki saboda rashin tsoron Allah. Wannan sharri ne, dole a kore shi. An fahimta ai? Yawwa. Mutane da yawa suna ganin kamar muna faɗi wannan magana ne da baki. Ce ba da baki muke yi ba, iya gaske mu kenan. Kamar yadda na faɗa, akwai yarinya da nake riƙo, ni ke riƙonta har ta girma aka zo aure. Na ce ba kayan ɗaki kuma ba akwati mai taya, babu kuɗin gaisuwa, babu sabulu, babu abin da za a kawo, iyakaci sadaki da shi ake aure, kuma akan shi za mu tsaya. Iyakata kenan. Mata gani suke da wasa ake. Tun ana wata 2 wata 3 suka kasa shawo kaina. Yau a bullo da wannan, gobe a je a haɗo da wancan ana ga zan ji maganar ta, gobe a haɗo da wancan ana ganin zan saurare. Aka yi juyin duniya, a kai ni wurin wancan ya kira ni. Malam, sai da aka yi auren nan da sadaki kadai, kuma auren yana nan yayi albarka. An lura? Ana zagaye sai aka ce ai don ba yar shi bace, don ba shi ya haife ta ba. To yake shi Allah haka yake lamarinsa. Ana nan sai aka zo kan wadda na haifa din, shi ma sai aka yi haka. Waɗanda suka zo auren a cikin sati 2 za a auren suka ce don Allah rufa mana asiri a ɗan ƙara mana ko wata guda. Na ce to wannan ya rage ruwanku. Dan ni ba dama abin da ke sa dattijo ta ƙarya Ai saboda bai yi gado ba ne, to ni dama ba zan yi shi ba. Saboda bai yi kwanukan ɗaki ba, dama ba zan yi su ba. So kaga me zai sa in yi ƙarya? Mace ce ga ta a shirye, ready take, kai ma a shirye kake tun da ka zo. To yanzu mai rage? Ba aure ba? So a yi mana. Ko za mu zama maƙaryata ne, ga mu da gemu, ga mu da siffa addini, mai ta ƙarya, mai wa juna ƙarya. An riga an yi auren, yanzu an haihu, ni nan kaka ne da kake gani na. Yau kar ka gani ba shekaru. An riga an wuce wurin, an yi auren. Kuma duk abin da ɗiya ke samu, alhamdulillah ta samu. Wani yana cewa ai irin wannan sai a wulaƙanta yarinya. A'a, ba haka ba ne. In dai ɗan arziki ne aka ɗauki mata aka bashi ba tare da an ɗora mai nauyi ko an ci mutuncinsa ba ko an zalunce shi ba, to zai yi abin da ya kamata. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan za ka aurar da ɗiya, ka aurar ma mai tsoron Allah. In ahabbaha akramaha, in yana son ta yana ƙaunata zai girmama ta. Wa in karihaha, in kuma ya kyamace ta baya son ta, lam yazlimha, tunda yana tsoron Allah to ba zai zalunce ta ba. Muna ganewa? Bai yiwa annabi ya faɗa abu ya zama ba haka ba, bai yiwa. Yawa ko kwanan nan da ka ji wasu suna haushi waye hadisi duk zato ne. Wannan magana hadari ce, hadisi ba zato ba ne. Yanda alqur'ani yake magana Allah, haka hadisi yake magana Allah. Muna ganewa? Alqur'ani maganan Allah, hadisi maganan Allah ce ta hannun Annabi Muhammad. Shi ake kira alwahayu thani. Dan haka babu wani zato cikin hadisi. In dai ya inganta, ahadi ne, mutawatiri ne, in dai ya inganta, wallahi ban shakka annabi ne ya faɗa. In dai hadisi ya inganta, tabbas ya inganta isnadan wa matanan, wallahi ban shakka maganar Annabi Muhammadu ne. Shi kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Shi baya faɗin son zuciya manzon Allah. Duk abin da annabi ya faɗa haka yake. Annabi ya ce aktharun nisa'i barakatan, matan da suka fi albarka, annabi ya ce aisaruhunna mu'na, wayanda suka fi sauƙin ɗawainiya. Lokacin aurenta an yi sauƙi wajen ɗawainiya, babu yawan ɗawainiya. Je ka kawo gishirin sa rana, ka ɗan ƙullo kanwa ka zo da ita, in ka gamu da kaza ma ka kawo ɗan silifas ɗin amarya, wannan ma ya kamata a yi zobe, har ma ka in ka samu rigar nono ka haɗo, sannan da 'yan rigunan bacci. Shi bai da hankali, bai san matar shi ba, bai san ta cancanci rigar bacci ba. Kai ne zaka sa shi ya sai rigar bacci? Kai zaka sa shi? In dai banda mun ɗaura kanmu fitina. Ba nan nake gaya mana ba, wanda tijo na ba da sallar juma'a, ina zuwa na zauna, aka zo da shi, kuka yake yi, a taimake shi a rufa mai asiri. Me ya faru? Ce yanzu haka 'ya'yansa guda biyar, 'yan mata guda biyar, ana shirin za a fasa aure. Mazajen sun ce daga wannan karan su dai sun haƙura da auren nan. 'Yan mata kikin kikin guda biyar a gidansa. Me ya faru? So yake a taimake shi zai musu kayan ɗaki. Muka sa aka nema masa taimako. Daga wata jiha ya zo, ba sai na faɗa ba. Muka sa aka nema masa taimako. Na ce baba, in an gama da Allah za a hauro da kai nan sama ɗakin liman, ina so mu yi magana. Aka gama ya zo, abin da aka samu aka tattara aka danka masa. Na ce dattijo ya ce eh, dattijo ya ce eh, dattijo ya ce ne ce ka gan ke ce ka gan ne ce ka ga ka haife ni a shekaru, ina kyauta zan ka haife ni. To ni da ka ganni nan ina kunyar in faɗi magana in yi ƙarya. Yanzu ka ce ka sa rana sau huɗu kuma duka kana ɗagawa. Su kaga wannan ƙarya ce. Ka ce wa mutane su zo ranar 10 ga wata, su zo ɗin baka cika alkawari ba, kaga girman ka ya faɗi. In ka sake yin haka mutuncinka ya zube, in ka sake haka mutuncinka ya zube. Shin baba me ya faru? Ka san wannan kayan na ce dakata. Waɗanda suke son ‘ya'yanka, in dai don Allah suke son ‘ya'yanka, su ma sun zama ‘ya'yanka. Ka sa a kira maka su, daga kai sai su a ɗaki, ka zauna da su, ka gaya musu kai ‘ya'ya Allah ya baka, amma baka da gado, baka da katifa, baka da kayan ɗaki, baka da kayan kicin. Ka gaya musu gaskiya, saboda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. To gabata malam, ka kira su baba, ka gaya musu haka, ku yi zama da su, ka faɗa musu wannan shine matsayarka. Idan suna son ‘ya'yanka su aure su domin Allah, idan ba su so su ba da wuri, Allah zai kawo maka wanda za su aure ‘ya'yanka domin Allah. Saboda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
To ala ayyi hal dai wannan shine yadda muka yi da wannan dattijo. Sai ya ɗauki wannan shawara, yana zuwa sai ya kira wa'innan surukai nashi, sai aka yi zama.
Ya kuma gaya musu gaskiya, ba ya da shi. Duk wanda yake da shi yau matarsa kayan ɗaki, amma daga juma'an nan mai zuwa in kuna so ku zo in ɗaura muku aure. Suka ce to ai baba mu abin da muke ta jira ka yi kenan. Da an faɗa haka tuntuni da an daɗe da yi. Akwai wanda an shekara 3 ana sa rana ana ɗaga, akwai wanda an shekara 2 har ƙarama ta zo ta tadda babba a gida an kasa kau da wannan. Wannan wani irin masifa ne. Allah ya taimake shi juma'a mai zuwa 1 2 ya aurar da yaran nan su 5 gaba ɗaya. Ya zauna lafiya, musamman ya hayo mota ya zo garin nan da ya mun godiya. Na ce ada ba sai ka zo ba. Wannan shine fitinar da muka ɗora kanmu a ciki, shi yasa muka kasa zama lafiya. Kuma duk abin da kai in dai mata ne sai sun zage ka. Ka sa CCTV kyamara ko ka aika wakili in kana so ka ji zagin da aka yi maka harfan harfan. Duk abin da kai ko a jirgin sama ka kai wa yarka kaya sai an zage ka. Ana ganewa? Gara kai banza da su. Da haka mu wannan shine manhajinmu. Ba ma kayan ɗaki, ba ma karɓar kuɗin sa rana, ba mu karɓar akwati mai taya. Duk abin da za ka yi mata ka je kai mata. Wai zai batta ba kaza. Wato mutane ku ɗora mutane akan tsoron Allah ba kan tsoron ku ba ku. Ni ban isa a ji tsoro na ba. Wane ne ni? Eh? Ni na halicce shi? Auren nan ni ne na tsara a yi shi? Ni ne na hukunta a yi aure ko Allah ne? Duk abin da Allah ya ce a yi, to tsare-tsarensa yana wurin wa? Yana wurin Allah. Jama'a ko muna ganewa? Don haka biyewa turawa da muka yi, muka ɗauko aurensu, muka ɗauko zamantakewansu, irin cin abincinsu, yadda suke tarbiyyar 'ya'ya haka muke yi. Eh, yaro ya ce daddy you are lying. In ya ga dama ma ya ce you are very stupid. To ai baban ne very stupid din. Ko haka ba? Shi ya nuna masa. Da haka ya ce uban you are very stupid ko daddy you are lying. Ko magana ta saboda yana so ne wai shi baƙiƙirin da kai dole ya ka zan bature. Haka ya kamata? Tafawa Balewa ba ɗan boko ba ne? Sardauna ba ɗan boko ba ne? Ko cricket Sardauna yake yi da malin ɗinsa wani lokaci yake yi. Sardauna ya je wasan cricket da malin da rawani. Duk inda sarauniya za ta gansu da rawani sun ƙi yadda abin ɗin shi yasa ma aka kashe su. Ga karatun sun yi, sun ƙi su cuci ƙasarsu, kuma sannan sun ƙi su yadda al'adunsu da tsarinsu na musulunci. Ko ba ka ba? Amma kai ka cire rigarka ka ɗauko ta bature, me yasa shi bature ba zai sa irin rigarka ba? Eh? Ya sa taka mana. Me yasa ba zai yi irin al'adarka ba kai? Sai kai za ka tashi, kuma tashin ba mai kyau ba. Yau fa an kai Hausa Fulani an yi aure suna tsotsan bakin juna a gaban iyayensu. Wai ana dina, wani abu ne kuma dina, wani turanci ne can, wai sunan shi dina. Wai ana dina sunan turancin. Wai mutum ya zo ga shiga matar shi wasu na tsotsan bakin juna. Yadda ka san dabbobi, sai ka rasa wane ne sakarai. Waɗannan yara 'yan zamani da aka bari sake ba mutunci, ko waɗannan iyayen masu shekaru amma na banza. Ba wanda zai ce wannan abin ba za a yi shi a gabanmu ba. Ga shekaru amma na banza. Wato yanzu ana so a gane suna son juna, eh su zo sai a tafa rap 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 rap. Ta ce to ku zo ku yi kiss. Ga uba zaune, ga uban miji zaune, ga uban amarya zaune, uban ango zaune, uwa amarya zaune da sauran dangi da yara ƙanana da matasa. Sai su zo suna turo baki kamar irin kifin nan. Sai a haka ba suke yi. Ka duba sakarci. Wai dole sai ka zan bature. A ina kuma me alaƙa ka da shi? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitab. In kuka biye ma wani yanki na ahlul kitabin nan da kuke gani, Yahudu da Kirista, yarudukum ba'da imanikum kafirin. Za su mai da ku baya, za su raba ku da imani, su mai da ku kafirai. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya ku za ku yadda ku kafurta, wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan ana karanta muku alqur'ani kuna ji, wa fikum rasuluhu, a cikin ku akwai manzon Allah kuma yana karanta muku ayoyin nan kuna ji. Idan annabi ya rasu ga hadisansa. Wa man ya'tasim billahi, wanda ya dan fare makalkale wa dokokin Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, wannan Allah ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, zuwa ga mai hanya madaidaiciya.
Don haka mafi yawan fitintunu da suke samun mu, mun gina rayuwarmu ne akan ƙarya, abinda kuke ce ma fake life. Ƙarya, kowa ƙarya. Mai neman aure maƙaryaci, wadda ake nema maƙaryaciya. Ta je gidan da ba gidan ubanta ba, ta ɗau hoto ta tura masa. Ta je gida mai yawan fulawa da ƙyale-ƙyale da gidan 'yan na'isa, ta ɗau hoto ta tura mashi. Shi kuma ya je yayo hayar riga, hayan mota, hayar kaza, ɗau hoto ya tura mata. Ana dukan juna a duhu, ana wa juna ƙarya. To ai taro ne na maƙaryata. Duk abin da aka gina akan ƙarya, to akan ƙarya zai ƙare. Malam yakun awwaluhu lillahi fa akhiruhu inna lillahi. Duk abin da farkonsa ba a gina don Allah ba, ƙarshensa sai ka ji ana illa lillahi, ya ɓaci. Shi yasa yanzu kake ganin aure ɗan sati ɗaya ya mutu, aure wata ɗaya ya mutu, aure wata biyu ya mutu. Bazawara za ka gani sakin wawa, bazawara sakin wawa. Ai bazawari ne aka samu wawa. An gane ai, shi wanda ya sako tan shi ne wawa tun farko. Ita kuma da yake wawuya ce sai ta auri wawa. Eh, rabuwa aure ce ta wawayen mutane. Wato ƙwarai, kai dai ka san auren da aka ce maka ko haihuwa ba a yi ba, kusan ka ce ai ba a mori juna ba, ko ba haka ba? To me aka yi? Amma da yake ba a gina dan Allah ba, ya riga ya nuna mata ƙarya, ta zo da burin za ta huta, sai ta ga ashe aiki ne ya kama ta ma, ko ba haka ba? Amma ita ta zo da niyyar hutawa, shi kuma yana ganin babanta mai kuɗi ne zai ci banza. Ashe bai san shi ne banzan ba, ya sani ba. Ana aure don a samu kuɗi? Don wa ake aure? Ana aure ne domin Allah. Domin aure menene? Addini ne, addini ne. Amma ina mun ɗora kanmu akan ƙarya. Shi yasa kaga aure ya gagara. Idan aure ya yi tsada, zina tana yin arha. Matan aure su yi, mazan aure su yi, ‘yan mata su yi, samari su yi, zawarawa su yi, saboda aure mun maida shi abu ne mai wahala, ba za ka iya yin aure da ɗan kuɗi kaɗan ba. So ko wanda yake gaba tsoron Allah sai ya je ɗaya gefen, ko ba haka ba? Shi ne abin da yake faruwa, kuma shi ne abin da muka mai da wannan zamanin. Mutum ya zo neman auren yakka, ka ɗauko ƙarerayi ka jera, ya kasa auren ɗiyarka, kuma su koma gefe suna ganin juna, suna yin abin da suka ga dama. Abin da ka hana yin da yana can ana yi, illa dai kawai wannan yardadde ka hana yardadde, wancan kuma ka hana legal an je ana illegal. Ba shine ba? To amma dai ana yi. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya gyara zuciyarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya malamai suka ce tahzirul muslimina, tsawatawa musulmi akai a wannan aya an ta'ati ahlul kitabi, akan biyewa waɗanda Allah ya ba su littafi, kamar yadda yuhadhdhiru tabaraka wa ta'ala ibadahul mu'minina min an yuti'u ta'ifatan min ahlil kitab. Allah yana tsawata wa bayinsa masu imani kada su yi biyayya ga waɗanda suke Ahlul kitabi, wani sashi na Ahlul kitabi, allazina yahsuduna almu'minina ala ma atahumullahu min fadlihi, waɗanda suke wa muminai hasada akan falala da Allah ya baiwa muminan. Muminai Allah ya ba su falala, to su kuma suna musu hasada. Wa ma manahahum min irsali rasulihi, da abin da Allah ya musu na aiko musu manzo Annabi Muhammad, wanda matuƙar sun wa manzon nan da'a to al'amarinsu zai tafi daidai. Tunda dai ɗiya dai mai daraja ba kamar ɗiyan manzon Allah, ita ce Fatima. In dai ɗiya mai daraja kake nema, to ɗiyar manzon Allah Fatimatu Zahara ta fi ɗiyar kowa daraja, ko ba haka ba? Amma da annabi ya tashi aurar da ita, sadakin ma ba a yi magana shi ba, auren kawai aka ɗaura. Sai daga baya aka tambayi Aliyu cewa ba ta wani abu, atiha shay'an, dan ba ta wani abu na sadaki, ya ce ma indi shay'un, sai nan faɗa ko sisi ban da shi. A'a, ce ƙwarai ko sisi.
Annabi ya ce wa aina dir'ukal hutamiyya, ina sulken nan naka na alhutami? Ya ce yana na. Ya ce je ka ɗauka ka bata a matsayin sadaki. Ya ɗauka ya bata a matsayin sadaki. Mu gaba ɗaya kuɗi ne a idanmu, da mutum ya leƙo sai mu kalli motar shi, mu kalli takalmin shi sabo ne, mu kalli ina yake zama, a ina kake, a ina kake aiki, NNPC, kana NNPC ne ko kana EFCC ko kana mai sunan gidan kuɗi ma CBN, ko CBN kake, a ina kake ne? Ce ni malamin makaranta ne. Ce a to je ka za mu duba. Ba haka ake yi ba? Eh? Eh, ya je wai ya saurara, za a duba, za a neme shi, saboda kawai malamin makaranta ne. Jama'a, rayuwar ƙarya ba za ta kai mu ba. Annabi ya aurar da ɗiyarsa domin Allah, kuma ya gwada wa duniya inda ake aurarwa, kuma ya sanya ɗiyar dole ta yi wa mijinta ɗa'a, ta mai biyayya, ya nuna mata mahimmancin yi wa miji biyayya da kuma yadda ake zuwa aljanna da wuri ta hanyar aure. Haka annabi ya aurar da ɗiyarsa. Kai ɗiyarka da bata kai ɗiya annabi ba, kuma kana ɓata kanka lokaci. Don haka waɗannan mutane da muke biye mawa, ahlul kitab, Yahudu da Nasara, su yi dina, mu yi dina, a yi shaye-shaye, mu ma ɓangaren mu duk haka ake yi. Wai an gayyato Kirista, wai tambaya ake mun, Allah shiga bata malam, muna buki ne irin dina ɗin nan, sai aka gayyato Kirista da yawa suka zo wajen dina. To kuma cikinsa akwai wanda suna buƙatar a ɗan kawo musu barasa, za a iya ba su su irin nasu. To saboda yanayin lokaci sai na ce a ni dina ma ban santa ba. A dina malam taro kenan na cin abinci, a ce ai ban sani ba. Yanzu dai a tambayi malamin da ya san dina tukuna. Yawwa, kaga tun can sai mu tsaya, kaga ai mun rabu tun can, ba mu ma san meye dina ba, ni dina ma ban santa ba, bare kuma yi magana fatawan shan giya a dina. To haka ya gayyato arna, yan daɗi arna ne, ya gayyato su, a iya ba su giya. Wato malam muna shan tambayoyi malam iri iri. Wani in yama wata tambaya sai ka kace to wannan ko dai mahaukaci ne, to kuma mahaukaci na shi na tambaya. Za a iya shan giya, za a iya ba arna a siyo musu giya kenan katan katan a zuwa aji. Allah ya gyara zuciyarmu. Ba duk abin da suka yi za mu yi ba. Allah ta'ala ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانهم كفارا.
Min ba'di.
من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Barakallahu fi.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Barakallahu fi.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ce wadda kathirun min ahlil kitabi, burin da yawa daga cikin ahlul kitabi suna burin ne, muna ganewa, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, ina ma da za su samu dama su maida ku kafirai bayan da kun yi imani. In ma ba ku kafirta ba, to su maida ku musulmin riga, su maida ku me? Musulmin riga. Kamar yadda wani ku wanda muka aike su ƙasashen duniya da wannan manufa ta mu ta 'yan mission, ba mun aike ku ba ne li idkhalil muslimina fil masihiyya, wai dole sai kun shigar da musulmi cikin kiristanci, a'a, wa inna ma mun aike ku ne ku raba su da musuluncin, ta yadda mutum zai taso musulmi ne a riga amma ba ya da kishin musuluncin tarfata. Haka kawai muke so ku maida mana su haka. Yanzu an samu nasara ko ba samu ba? An samu. A je ofishin mutum a ce ga abin da musulunci yake so, ya ce shi ba musulunci yake wa aiki ba. Ya kuma zo neman ƙuri'a ku ya ce to jama'a kun dai san ni dan uwanku ne, Bahaushe ya ce naka sai naka. Kai ne fa ka ce ba musulunci kake wakilta ba, mu kuma musulmai ne, yau kuma ka zo kana ce mana naka sai me? Sai naka. Idan mutum ya lalace fa, Sai ka ga yana zagin malamai, wai malamai suna ci da addini. A'a, to don Allah, ɗan kasuwa da me yake ci? Da kasuwa. Ma'aikacin gwamnati da me yake ci? Da aikin gwamnati. Malami da yake harka addini in bai ci da addini ba, ga yamin da abin da zai ci. Wai malamai suna ci da addini, haka suke faɗa marasa kunya. Amma ci da addini, malamai suna ci da addini. Ai babu ɗan ci da addini babba kamar Bola Tinubu. Ɗan majalisa, gwamnoni, duk 'yan ci da addini ne. Babu wanda a jiharsa yana Kirista sun fi yawa a jiharsa suka zaɓi musulmi. Akwai inda aka yaka? Duk inda ka zagaya gwamnonin nan da addini suka ci zaɓe, gaba ɗayansu da addini suka ci zaɓe. Da haka su ne manyan 'yanci da addini. Amma da yake sun rena malamai, wai malamai suna ci da addini. Kai da mai kake ci? Shugaban ƙasa shine farko wanda ya ci da addini, kuma wannan ba mai shakka da addini yake ci. Wannan kuma ita ce gaskiya. Don haka da za a yi shiru da magana zai fi kyau. Amma in aka ce a yi tone tone wa ya ci da addini, kai ma za mu tono mutane da yawa 'yanci da addini manya manya. Tama saboda an rena malaman addini, wai malaman addini suna ci da addini, to sun ci. Sai ka yi abin da za ka yi, ba abin da za ka yi. Duk malaman da ake cewa kawai 'yan riguna ne, wani fan azumi ya zo sai ya ɗinka malami irin wannan riguna guda 50 ya bashi, ya haɗa shi faɗa da mutane. Ya bashi riguna guda 50, an kwana 30 kullum yana zuwa da sabuwar riga. Sai mutane su ɗauka malam ya yi kuɗi, ba san riga sadaka ba ce. Wani ya ɗau motar naira miliyan 30 ya ba malami, alhali bai bashi kuɗin mai ba. Malami ya ta fama da mota ya sayar, ce nan na bashi mota ya sayar. Ya hau a riƙa kallon malam a sama, ashe ƙasa yake. Duk ba haka abin yake ba? Ko menene ba a ciki? Wani malami ne mai kuɗi kai da ka sani? Faɗa man shi. Malami mai kuɗi na gaske. In riga ce, akwai malamai masu riguna. Idan riga kake magana, akwai malamai masu riguna mana, akwai malamai masu motoci mana wanda ake ba su sadaka, a ba su kuma kujeran Makka. Iyakar rufin asirin malami, riga, mota, kujeran Makka, sai kuma haihuwa 'ya'ya. Menene arzikin malami daga sani? Amma mutane kamar su cinye malamai, wai malami na ci da addini. Ato ba haka ake faɗi ba? Malami na ci da addini. Ina ma da za a samu addinin a ci da shi? Haka ya kamata. Idan ka karanta tafsirin Qurtubi mujalladi na farko, me yake faɗa? Cewa babu wanda ya cancanta a bashi lada irin wanda ya karanta da Qur'ani, shi fi kowa cancanta salari mafi tsoka. Yana cikin tafsirin Qurtubi mujalladin farko. Jama'a muna ganewa? So zuciyarmu ta daina kin shugabannin addini da sunan suna ci da addini, ba su da komi. To kaji kawai hangen kitse ake mawa, ake wa rogo, amma da an sa a baki an yi me za a gane. Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka Allah ta'ala ya gaya mana cewa so innan kafiran burinsu shine law yurdunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan, su maida ku kafirai saboda hasada min inda anfusihim, daga cikin zukatansu. Kuna kan imani, kuna kan musulunci, ya za a su raba ku da musuluncin? Da yawa kuma ba mu gano ba. Allah ta'ala ce in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, idan kuka biye ma wani sashi na wanda muka ba littafi, ya ruddukum ba'da imanikum kafirin, za su juyar da ku bayan imani su mai da ku kafirai. Allah ka tsare mu da kafirta bayan imani. Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna, yanzu ku ya za a yi ku yadda ku kafirce, wa antum tutla alaikum ayatullah, bayan ana ta karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, alhali cikin ku kuma ga manzo. Ya'ani annal kufra ba'idun minkum, ai kafirci nesa yake da kowa, hashakum minhu, Allah ma ya tsare ku da kafirci. Fa inna ayatin lahi tatanazzalu alaikum, ayoyin Allah suna sauka gare ku, wa yuballighuha ilaikum, annabi kuma yana isan muku da ayoyin Allah, yana karanta muku dare da rana, yana isan muku, kamar dai faɗin Allah, wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ عليكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Ta'ala yake tambayan muminai, tambaya ba ta sani ba, su'alu tambihi ne kenan, faɗakarwa yake yi. Allah yana faɗakar da masu imani, ya ce wa malakum, me ya same ku ne, la tu'minuna billahi, ba za ku yi imani da Allah ba? Me ya same ku? War rasulu ya da'ukum, alhali manzo yana ta ainihin gayyata ku, yana kiran ku ainihin lituminu bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku. Wa qad akhadha mithaqakum, bayan Allah ta'ala yayi alƙawari da ku, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Wannan aya da wadda ta zo bayanta, kamar yadda ya zo ne cikin hadisin manzon Allah Annabi Muhammad, wanda kala yawman li ashabihi, wata rana annabi ya ce wa sahabbansa, annabi yake ce wa sahabbai: ayyul mu'minina a'jabu ilaikum imanan? A cikin muminai da kuka karanta tarihin su a Qur'ani, wani ɓangare na muminai suka imanin su yafi baku mamaki? Ku faɗa man wanda imanin su yafi baku mamaki. Kalu, suka ce almala'ika, kai imanin mala'ika ya Rasulullah, imanin mala'ika shi yafi ba mamaki. Kala, sai annabi ya ce wa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim? Me zai hana mala'iku su yi imani ga su ga Allah? Su ba suna tare da Allah, sun san Allah, to me zai hana su imani bayan ga su ga Ubangiji? Kala, sai ya ce wa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim wa zakaru al-anbiya? Sai suka ce to annabawa, imanin annabawa shike ba mamaki. Kala, sai annabi ya ce wa kaifa la yu'minuna, me zai hana annabawa su yi imani, wal wahyu yanzilu alaihim, alhali ana na musu wahayi, ko Allah yana saukan musu da wahayi, me zai hana su su yi imani tun daga wahayi yana sauka gare su? To shikenan, kalu, sai suka ce fa nahanu, sai sahabbai suka ce to mu ne muka imani mai fi zama abin mamaki. Kala, sai annabi ce wa kaifa la tu'minuna, me zai hana ku yi imani, wa ana baina azhurikum, gani a cikin ku, ku kuna gani na ni annabin, ana mun wahayi, kuna gani a gaban ku, ai ku ba ku da wani abin mamaki dan kun yi imani tun da gani ga ku. Kalu, sai suka ce fa ayyun nas, yanzu dai an kure mu, wane ne imanin sa yafi abin mamaki? Sai suka tambayi manzon Allah fa ayyun nas ya ajabu imanan? Qala, sai annabi ya ce qaumun yaji'una min ba'dikum, wasu mutanen da za su zo a bayan ku, yajiduna suhufan, haka za su ga alqur'ani falle falle gashi suhufan, haka za su zo su tadda qur'ani falle falle, yu'minuna bima fiha, za su yi imani da abin da ke ciki. Ba su ga Allah ba, sun yadda da Allah. Allazina yu'minuna bil ghaibi kenan. Ba su ga Allah ba amma sun yadda da Allah. Anan akwai wanda ya taba ganin annabi? Wannan ƙarya sai wasu yan Tijaniya, ba duka ba. Mutum ya ce maka ya ga annabi ya kasatan, ƙarya ne. Ba a ganin annabi a farke ko a mafarkin ma, akwai masu yin gaskiya, akwai masu ƙarya. Amma mutum ya ce ya ga annabi a mafarki, za mu yadda. Amma ya ƙazatan, kamar yadda wasu ka ce wa annabi ya zo musu ya ƙazatan, ina mamakin wanda ya yadda da wannan ƙarya, wai kuma yana shakka hadisa annabi. Kai da ka ce mala'ika yana zuwa maka, kana ganin annabi ya ƙazatan, wai yanzu annabi ya bannan, mutum kuntuka maka ƙarya, ka ai wani ka dan makara, yanzu ko annabi ya bannan wurin. Ka ji ƙarya don Allah. Annabi ha kai dai dan gyara magana, amma ba annabi ba. Kai kadai kake zaune ko kuma wahami ne, wai yanzu annabi ya bar wurin nan. To kaji, gara ma dai su ce Tijjani ya zo, tun da makaryaci ne da makaryaci, kaga wannan su karata. Amma annabi, kai ma ka san na san ƙarya kake, ba shi kenan ba. Annabi ya ce mutane za su zo can baya, ba su ganni ba amma sun yi imani da ni. Eh, mutane ne za su zo a bayana amma sun yarda da ni, su ga littafai kawai su ɗauka su karanta su yi imani. Allah ta'ala ya ce wa man ya'tasim billahi, wanda ya makalkale wa al'amarin Allah, ya riko da hanyar Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, haƙiƙa wannan an shiryar da shi zuwa ga hanya wadda take ainihin wato madaidaiciya. Haka ne ko? Ai ma hadha fal itisamu billahi, ai wato dan farewa Ubangiji, wa tawakkuli alaihi, da dogaro ga Ubangiji, to wannan shine al'umda fil hidaya, shine tushe wajen shiriya. Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai ya ce
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Kaga wannan aya shi yasa annabi baya barin karatunta. Muna ganewa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa tasimu bihablillahi jami'a, ku yi riko da igiya Allah gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kar ku wawwatse, kar ku rarraba. Wa dhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'ima da Allah ya muku. Idh kuntum a'da'an, lokacin da kuke makiyan juna, kuna faɗa da juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya daidaita zukatanku, ya ainihin wato sarka zukatanku, kuka dawo son juna. Fa asbatum bi ni'matihi ikhwana, kuka ainihin wayan wato wayi gari da ni'imar Ubangiji kuna ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance a bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, Allah ta'ala ya keɓo ku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa dalla dalla, don me? La'allakum tahtadun, don ku shirya. Menene ma huwa haqqa tuqatihi? Me ake nufi da haqqa tuqatihi? Ba an ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi ba? Menene haqqa tuqatihi? Babu ko shakka an samu ruwaya ta hadisi har zuwa ga Abdullahi dan Mas'udu a matsayin mawqufi alaihi, yace abinda ake nufi da haqqa tuqatihi an yuta'a fala yu'sa, a ji tsoron Allah a yi masa da'a kada a saba masa. An yuta'a fala yu'sa, ai wa Allah da'a kada a saba masa. Wa an yuzkara fala yunsa, ai ta ambaton Allah kar a manta da shi, ai ta zikiri. Wa an yushkara, ai ta gode masa, fala yukfar, kar a kafirce masa. Wannan shi ake ce ma tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Muna ganewa ko? Tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. A wata wato wata fassara ta Anas dan Malik yake cewa la yattaqil abdu Allah haqqa tuqatihi hatta yakhzina lisanahu. Bawa ba zai ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah ba har sai bawa ya ainihin wato tare harshensa, ya riƙe harshensa, ba ya riƙa faɗin maganganu ba. Duk wanda ya yi posting a Facebook sai ka mai comment ko sai ka yi ƙarin bayani. Duk wanda ya yi magana a midiya sai ka fito ka mayar masa. A'a, duk abin da aka faɗa kai ma sai ka yi sharhi. A'a, tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah shine bawa ya riƙe harshensa. Muna ganewa ko? Bawa ya riƙe harshensa. Kamar yadda aka samu wata ruwaya ta hanyar Imam Ahmad ɗan Hanbali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annan nasa kanu ya tsufu na bilbaiti, wata rana mutane suna ɗawafi a ainihin ɗakin Allah. Abdullahi ɗan Abbas tare da ainihin Mihjan suna zaune. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku mutane ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda mutuwa ta same ku face kuna kan musulunci. Ana ganewa? Kar ku yadda ku mutu ku shiga wuta, shi ake nufi. Domin idan mutum ya mutu ba musulunci, wuta ta tabbata gare shi. Kamar yadda ya ce walau anna qataratan min az-zaqum, ko da wani dan ɗigo ne na itacen nan na wuta da ake kira zaqum, wannan itace mai ɗan karen ɗaci, kuti aka ɗan jehota wato nan duniya, la'ammarat ala ahli al-ardi aishahum, da duk ta sa mana komai na duniya ya ɗaci. Da za a ballo ɗan kaɗan daga wannan bishiya a jeho shi duniya, duk abin da ka ci ɗaci za ka ji. Ba fa duka bishiyar ba, a ballo ɗan kaɗan, a ɗan gutsuro ɗan kaɗan a jeho duniya, duk abin da ka ci ɗaci za ka ji. So ina ga aka ce menene inna shajarataz zaqqum ta'amul athim, wanda shi
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون.
sai aka ce To tsaya nan. Allah ta'ala ce kun ga wannan bishiya ta azzaqum ita ce abincin masu saban Allah. Mutum yana ci cikinsa yana zazzagewa, hanji na narkewa, yana zubewa. Ya Allah tsare mu da shiga wuta. Wuta ya Allah, ko inda wuta take ya Allah kaka kai mu ko kallo. A ala inda na tafi aljanna kallon wutan ma ban da buƙata. To me za kai? Eh?
Wani lokaci leke-leken me ya faru ko da duniya mutum ke da karambanin zuwa leke abin da ya faru akwai matsala. Yawwa, in dai ka tsallake kai aljanna to kawai je kai ta kanka. To kaji Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka wannan da yake nan akwai maganganu da yawa na malamai, illa dai muna ainihin takaicewa saboda ainihin yanayin lokaci. Hadithin Jabir dan Abdullahi yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa qabala mautihi bi thalathin, kafin Annabi ya rasu da kwana 3, Annabi yana cewa la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya yadda ya mutu illa wa huwa yusinu dhanna billahi azza wa jalla, face yana kyautawa Allah zato. Kada ka yadda ka mutu face kana tunanin kai dan aljanna ne kawai. In kana tunanin anya ba wuta zane ba, to dama wutan ka dufa. Kada ka kuskura. Kada ɗayan ku ya yadda ya mutu face yana mai kyautatawa Allah zato cewa lallai Allah zai saka shi aljanna. Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Al'amru bil itisami bi hablillahi, Allah ya yi umarni da a yi riƙo da igiyarsa guda ɗaya, wa luzumul jama'a, da kuma alazumci haɗin kai. Duk abin da zai jawo rabuwa kai a kiyaye shi. Wasu na mamaki wa me yasa ake samun rabe-raben kai ko? To son zuciya ne. Ana ganewa? Matuƙar ba a ɗauko wani abu wanda bai cikin addini an kawo ba, ai wani ba zai ce don me aka kawo ba. Ai an gane. Yanzu misali, ba ana zuwa aikin haji ba? Ka'aba guda ɗaya, da wasu za su yi ka'abarsu, kai bai rabu ba? Eh? Idan aka je aka ce ɗakin Ka'aba haka ake aje ɗakin, sai a zagaya haka, ba haka ake dawafi ba? Sai wasu ka ce a su haka suke so su yi, ba a samu matsala ba? Kai ba zai rabu ba? Duk wanda ya ɗauko saɓanin addini ya kawo, dole a yi rigima. Kun ji waɗanda suke raba kai. Ana zaune akan addini yanda annabi ya koyar, sai ya ɗauko abin da baya da hujja sai ya kawo, sai a yi ta rigima. To amma duk da haka Allah ya kira cewa a yi riko da igiya Allah guda ɗaya, wanda shine alƙawarin da aka yi wa Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa akan Yahudaci ya sanya musu kaskanci, babu inda ba Yahude zai zauna face sai yana da kariya daga wani. Yanzu duk wannan takamar da Isra'ila take, ba Amerika bace take tsaya mata, ba sa iya kare kansu, sai an samu masu tsaya musu. Ai wulaƙanta su ne Allah ya ba su iya kare kansu. Allah ta'ala ce wala tafarraqu, kakku rabu. Amarahum bil jama'a, Allah ya umarce su da yin jama'a, wato su dunkule guri ɗaya. Wa nahahum anil furqa, Allah ya hane su daga ainihin alfurqa. Muna gane wannan ko? Rabuwar kai kenan, ai ta rigingimu. Ya tabbata cikin hadisin Muslim, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Allah ya yarda ku yi abu uku, Allah yana fushi akan abubuwa guda uku. Abinda Allah ya yarda da shi, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bi shay'a. Allah ya yarda ku bauta mai shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a. Allah ya yarda ku yi riko da igiyarsa gaba ɗaya, kar ku rarraba. Duk wannan Allah ya yarda da shi. Wala tafarraqu. Wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Allah ya yarda ku yi wa'azi, ku yi nasiha ga wanda Allah ya bashi shugabancin ku. Shugaban masallaci a mai nasiha, shugaban unguwa a mai nasiha, gwamna a mai nasiha, shugaban ƙasa a mai nasiha. Addinu an nasiha. Qulna liman qala lillahi wa li malaikati wa li kitabi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To wannan Allah ya yarda da wannan abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku da Allah bai yarda da su ba su ne ko? Na farko, wa yaskhatu lakum thalathan. Abu uku da Allah yake fushi da su. Aka tambaye shi menene su? Na farko, ƙila wa ƙala. Annabi ya ce an ce, an ce, an ce, sun ce, an ce, ya ce, an ce, ta ce, an ce, kun ce. Ƙila wa ƙala. Annabi ya ce to Allah yana fushi da wannan. Yau ya rayuwar mu take? Ai a ƙila wa ƙala ba muke rayuwa ko? Yawa, ƙila wa ƙala. Wa kasaratu su'al, da yawan tambaya, tambaya ba kan gado. Malam wai me sunan matan abin nan, matan Karuna ko? Tambaya haka ba kan gado. Kasaratu su'ali, tambaya, yawaita tambaya ko mara kyau. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku wanda Allah yake fushi da shi, wa ida'atul mal, da wulaƙanta dukiya. Mutum ya ga yana da kuɗi, an yi aure, ya je ya ta liƙawa, ya ta liƙa dala, ya ta liƙa naira. Sai Najeriya kaga ana liƙa dala, a farke bandir na dala ana liƙa ta, sai Najeriya. Kai malam, ko Larabawan Saudiya sun shaida 'yan Najeriya ba su da hankali illa nadir, saboda su ke kashe kuɗi ba kan gado.
Mutum ya je kama hotel mai bala'in tsada, ya zuba mutanensa guda 30. Kwanan baya fa wani aka samu, ma'aikaci ne fa na gwamnati, political appointee ne, abin na appointment, ya tashi tafiya umara, ya tafi da kusan mutum 100. Jirgi kawai ya ɗauka, aka tafi da kusan mutum 100. Kuma aka je aka sauka menene hotel ɗin nan na kusa da Ka'aba. A rana miliyan nawa ake ci? Saboda Allah, don Allah, idan noma ya samu kuɗin zai haka? Me yasa mutanenmu, shi yasa da Larabawa ko kasuwanci suke da wani, in ka zo shagon sai su kori wancan, tun daga mai ga mara hankali ya zo, wanda yake kashe kuɗi ba tunani, bai ganin gobe. To ba kuɗinsa ba ne, ba daidai ba ne. Duniya ta shaida mu yan almubazaranci ne. An san mu a Dubai, yan Najeriya mun yi suna a Dubai, da abin da muke buƙata da wanda ba mu buƙata ma duk muna saya. Ba daidai ba ne. Ibada ka je, shi yasa daga ƙasashen irin su Pakistan ɗin nan, Bangladesh, mutum ya zo aikin haji daga shi sai riga jikin shi, dan guzurin shi ma bai da yawa. Ibada kawai ya zo yi, hajjin su haka yake, umarar su haka take. Amma mu ina, wani yana iya sayan shagon inda za a sa balaraben kasuwa ma yana iya saya. Yana da kuɗi, kuɗin suna cizon sa. Ba daidai ba ne abin da muke, ida'atul mali ne, wulaƙanta dukiya. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'ima Allah akan ku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuka kasance makiya juna, Ausu da Khazraj, kuna faɗa da juna. Sai Allah ya zo ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari yan uwan juna saboda ni'ima Allah. To yan uwa, insha Allah wannan aya za mu tsaya a wannan gaba. Kamar yadda za a iya gani, a Bahaushe yana cewa da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Yau din akwai ɗan yanayi, masu tambaya masu yi haƙuri sai Allah ya kai mu gobe, saboda yanayi da za a iya gani na mura. Da an samu shekaru shekaru sun fara taruwa, abubuwa yau daban na yau daban na gobe daban. Allah ta'ala ya kare mu da lafiya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.